Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Modibo ya ɗauko Rabe daga ɗakin ta ya kawo ta nasa, sannan ya ɗauko ƙatuwar jakarsa ya buɗe cikin boransa ya ɗauko wani ƙullin magani fari ya kaɗa a cikin wani kwanon sha sannan ya bata. Yana bata ba jimawa zufa ta fara tsatsafowa daga goshinta, wanda hakan ya bashi tabbacin cewar zazzaɓin ya sauka. Yanzu ko za mu ci gaba da yarda Allah. Matashin ya kalli Modibo cike da damuwa ya ce, ya kamata ka yi wani abu, ka ga fa sai gumi take, ko dai za mu kai ta asibiti ne? Kallon tsaf Modibo ya yi mai da mamaki kwance akan fuskarsa, sannan ya ce, A wannan ƙungurmin dajin kake tunanin samun asibiti? Ba tare da tunanin kuma ba ya ce, eh mana, ai ko ba a nan ba, ina zaton idan muka fita da ita zuwa cikin gari za mu samu asibitin da za mu kai ta. Ƙura masa idanu Modibo ya yi har ya kai ƙarshen maganarsa. Take yanayinsa ya canza daga wanda yake ciki zuwa wani, kana ya ce, yaro, ka ganni nan? Tun da na tashi da iyayena a nan muke rayuwa, ba mu taɓa tunanin mu yi nisa da nan ba. Tun da muka dawo nan muka yarda, muka yada zango da mu da jama'armu, asalinmu 'yan jihar Adamawa ne, haifaffen garin Numan ne ni. Mu ba asalin cikin garin, mu ba 'yan cikin asalin garin Adamawa ba ne, a cikin daji muke rayuwa tare da dabbobinmu. Dole ce ta sa muka bar mahaifarmu Numan muka dawo nan saboda wata masifar da ta afka mana. Modibo ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da cewa, mu uku kacal iyayenmu suka haifa. Mu biyu ne maza sai kuma ƙaramar ƙanwarmu Baddo, wadda a halin yanzu ban san inda take ba, shin tana raye ne ko kuma ta mutu, Allah shi kaɗai ne masani akan hakan. Ya faɗa hawaye na sauko masa. Wani irin kuka ne ya taso masa wanda ya daɗe bai yi irinsa ba a wannan lokacin. Ko da wasa matashin bai yi yunƙurin ya dakatar da shi ba saboda ya samu zuciyarsa ta yi sanyi. Daga kallon farko da ya masa a lokacin da yake ba shi labarinsa, ya fahimci akwai ciwo sosai a rayuwarsa. Don haka ya ba shi dama ya yi kuka ko zai samu zuciyarsa ta sassauta masa akan azalzalar da take masa na abin da ya faru da su a shekarun baya. Sai da ya yi mai isassa sannan ya daidaita natsuwarsa ya ci gaba da cewa, tun daga ranar da muka nemi ƙanwata Baddo muka rasa, iyayenmu suka shiga tashin hankali marar misaltuwa bayan wanda muka samu kanmu a ciki kafin ɓatanta. Wannan dalilin ne ya sa muka tattara ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu muka bar Numan muka dawo nan da zama sakamakon 'yan fashin da suka samu a gaba ba dare ba rana. Babban takaicin ma shine ba iya fashin da suke mana ba ne matsalar, har yaranmu mata ƙanana suke yi wa fyaɗe a gaban idanunmu ba tare da imani ko tausayi ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka bar jihar mu ta asali muka dawo nan, muka dawo wannan dajin. Dukkanmu da kake gani duk 'yan uwan juna ne, shi yasa muke zaune lafiya lau a nan ɗin ba tare da mun leƙa cikin gari ba ko hanyar titi ba. Tunda ɗan uwana Zakariya ya gamu da haɗarin mota a sanadin tsallaka titi a lokacin da muke rasa jini sosai, shi yasa muka yanke shawarar mu kai shi asibiti. Mashin ɗin Malam Iro muka hau mu uku muka nufi babban asibitin gwamnatin da ke cikin garin Gembu, amma sam suka ƙi taimaka mana. Muna ji muna gani a gaban idonmu Zakariya ya rasa rayuwarsa. Mun yi kuka har muka gode wa Allah, sannan muka sake ɗauko gawar muka dawo da ita gida, kana muka yi mata sutura. Tun daga lokacin zuwa asibiti ya gama fice min a rai, wallahi ko sunansa ma bana son ji, saboda mutanenmu na wannan lokacin a cike suke tab da son zuciya game da rashin tausayin talaka.
Sosai jikin matashin ya yi sanyi da labarin Modibbo wanda ya matuƙar taɓa masa zuciya, sannan ya ce, "A zaman da nai da kai na fahimci cewar kai mutum ne na musamman wanda yake da shahararriyar baiwar da kai kanka baka lafiya za su samu labarinka, tabbas da sun amfana da kai ta ɓangarori da dama, musamman abin da ya shafi sani akan itacen gargajiya. Kai dai ai sha'ani kawai yaro, amma lamarin mutanen da ke cikin wannan duniyar sai su. Wata rana da yamma bana mantawa wasu mutane suka shigo mana nan da sunan su jami'an hukumar lafiya ne, kuma sun zo ne don su kafa mana sansaninsu a nan sabida mu ma mu samu ci gaban da ba mu da shi. Ba tare da tunanin komai ba muka karɓe su hannu bibbiyu, ashe abin da ba mu sani ba shine cutar mu suka zo yi. Da yawa a cikinmu kasuwancin shanu muke yi wanda ya zame mana tamkar sana'ar gado. Sai da suka bari kowa ya dawo daga kasuwancinsa ya zo da kuɗaɗe masu yawan gaske, sannan suka farmake mu cikin dare suka kwashe komai. Sannan ya zo da kuɗaɗe masu yawan gaske, sannan suka farmake mu cikin dare suka kwashe komai, sannan suka kashe na kashewa. Tun daga lokacin ba mu ƙara yadda da kowane mahaluki ba, hatta baƙi ma muka daina karɓar su ko da kuwa daga ina suke. Shi yasa tun da na ji ka ambaci sunan asibiti kaga yanayina ya canza yaro, saboda ko sunan asibiti ba na son ji wallahi. Yanzu zancen da nake maka wallahi da mutanen rigar nan za su san da labarin zuwanka tabbas sai sun kore ka ko kuma ma su kashe ka. A firgice matashin ya zaro manyan idanunsa yana kallonsa jin kalmarsa ta ƙarshe wato kisa, sannan ya ce, "To baba, me yasa lokacin da abin ya faru ba ku nemi taimakon jami'an tsaro ba?" Modibbo ya kalle shi ya yi murmushi irin na takaici ya ce, "Yaro, da fari mun yi ƙoƙarin gwada yin hakan, amma daga baya sai muka gane ita ma hukumar sai a hankali. Kawai an ba irin mu talakawa ba." Matashin ya yi shiru, a zuciyarsa ya ce, "Ashe dama akwai mutane masu fuskantar irin wannan rayuwar." Bai taɓa zaton akwai irin su Modibbo da ke rayuwa a cikin wannan hali mai cike da ƙunci ba. Tabbas Allah ne ya ƙaddara zuwansa wannan gurin don ya ƙara imani akan rayuwar duniya. Haƙiƙa ba ka sanin Allah ya yi maka wata ni'ima a rayuwarka har sai ka ga wanda bai kai ka ba, sannan kake sanin Allah ya yi maka gagarumar ni'ima. Haka kawai sai ya samu kansa da jin tausayinsu tare da ƙudurtawa kansa cewar insha Allah sai ya taimake su da wani jinjinan abu wanda zai amfane su da su da zuriya su gaba ɗaya da izinin Allah. Tun da garin Allah ya waye, Laure ta fice daga gidan saboda ba ta da wani buri yanzu a rayuwarta wanda ya wuce ta ga rayuwa. Ta fi so ta yi rayuwa a ƙasƙance ta ƙare a tantal baɗeɗe. Shi yasa ta ɗora wa zuciyarta tsanar yarinyar tun bata kai haka ba. Duk wani buri na Laure a yanzu bai wuce ta ga ta samu haihuwa da Modibbo ba. Ta hakan ne kawai za ta iya mallake dukiyarsa da duk wani abu da ya mallaka a duniya. Tabɗijan, ku ji fa masu sauraro, dama an ce yanzu ba a maƙi nesa, na kusa ake yi. Ya Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu na sarari da kuma na ɓoye. Zafar Enterprises, shahararren kamfanin da ya fice a ɓangaren kasuwanci a cikin ƙasashen duniya guda 12 waɗanda suka haɗa da America, Germany, Cairo, London da sauran ƙasashen duniya, wanda yake mallaki ga babban ɗan kasuwan nan Alhaji Abdulwahab Abdullah. Dandazon 'yan jarida na hanga a harabar babban kamfanin nasu da ke garin na Abuja. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na kutsa ta cikinsu. Tun da na tsaya na kutsa ta cikinsu na samu gurin da zan tsaya don in samu damar ɗauko wa masu sauraro rahoto dalla-dalla. Wani farin mutumi ne ya fito wanda ba zai wuce shekaru 60 ba a duniya. Sanye cikin wata dakakkiyar sut baƙa wuluk da ita sai ɗaukar idanu take yi. Tafiya kawai yake yi fuskarsa a tamke babu annuri, inda bodyguard ɗinsa majiya ƙarfi kimanin mutum 5 Suke take masa baya har ya ƙaraso ga 'yan jaridar. Nan da nan suka yi masa ca tamkar ƙudajen da suka yi arba da buhun sukari. Abunku da babban mutum kuma mai wahalar gani. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci irin tashin hankalin da yake ciki. Duk a sanadin ɓatan ciki. Duk a sanadin ɓatan tilan ɗansa tsawon wata 3 babu wata ƙwaƙƙwarar magana a kan yaron. Cike da damuwa dattijon ya sauke gilas ɗin da ke idanunsa ya fuskance su. Wani irin takaici ne ya ƙara samun muhalli a zuciyarsa saboda bai san abin da 'yan jaridan nan suke nema da shi ba. Wannan wace irin masifa ce? Shi su bar shi da bala'in da yake ciki ma na ɓatan ɗansa kaɗai ya ishe shi ba da tarin tambayoyinsu marasa amfani ba. A halin da yake ciki a yanzu baya jin za su iya samun ko da kalma ɗaya daga gare shi. Wata matashiyar yarinya ce ta fito daga cikin kamfanin, ita ma sanye da suit royal blue, riga da wando, ƙafar ta sanye take cikin wani dogon takalmi mai tsinin gaske. Ta sanya wata irin hula wadda ta fi kama da ta mata 'yan kwali wanda ya mamaye rabin fuskarta. A taƙaice a ƙasaice take takowa har ta ƙaraso inda 'yan jaridar suke, ta tsaya daga gefen dattijon ta ce, "Duk wanda ke da burin yi wa mahaifina tambaya to ya dunƙule ta a guri guda ɗaya ya faɗe ta, don ba mu da lokacin ɓatawa." Sannan ta kalli mahaifin nata ta yi murmushi ta ce, "Abi, ya kamata ka yi magana da su ko da kaɗan ne." Cike da ƙosawa ya dube ta ya ce, "Fadila, babu abin da zan iya ce musu in dai akan ɓatan ɗana ne. Don Allah don Annabi ki gaya musu su tafi." Ya faɗa yayin da aka buɗe masa mota ya shiga suka bar harabar gurin, zuciyarsa a cike tab da kewar ɗansa. Sam ba haka Fadila ta so ba, ta so a ce Abi ya yi magana da 'yan jaridar, aƙalla ta samu sunanta ita ma ya ɗagu a duniya kamar na yayanta. Abi ya yi magana da 'yan jaridar, aƙalla ta samu sunanta ita ma ya ɗagu a duniya kamar na yayanta Muzaffar. Tsaki ta ja lokaci guda kuma ta faɗa motar da ke bayanta Abi suka bar harabar kamfanin gaba ɗaya. A cikin watanni 3 da suka shuɗe na ɓatan Muzaffar Abdulwahab Abdullah, the CEO of Zafar Enterprises, ba ƙaramin girgiza al'umma abin yayi ba, abinka da masu hannu da shuni. Duk inda ka kunna rediyo da gidajen talabijin, ko da yaushe zance ɗaya ake yi tare da yaɗa hotunansa a shafukan sada zumunta. Ko da yaushe zancen ake yi tamkar ba za a daina ba, amma still babu wanda ya ji labarinsa ko kuma ta ƙwaƙƙwarar magana a kansa. Har kuɗaɗe masu yawa aka sa, kimanin naira fareki. To ya kuke gani masu sauraro idan ya kasance ni na ga Muzaffar ɗin na miƙa musu? Ai kawai na yi kuɗi. Maitama Wuse 2 Abuja unguwa ce da ta haɗa manyan gidaje na alfarma. Haka kuma wadda aka ƙawata da abubuwa da yawa na jin daɗin rayuwar duniya a gurin. Duk wanda ka gani a gurin to fa ya ci ya kuma tara dukiya ne ba kaɗan ba. A haka motocin da ke ɗauke da tambarin sunan Alhaji Abdulwahab Abdullah suka silalo cikin unguwar suna masu tsala gudu. A gaban wani tangamemen gida suka tsaya, lokaci guda kuma suka zabga uban hon, gate ɗin da kansa ya wangala kansa, sannan suka kunna hancin motocinsu zuwa cikin babbar harabar gidan wadda ta ji ƙayatattun kayan ababen more rayuwa na ƙyale-ƙyale da jin daɗi. Fitowa suka yi da gidan nasu ƙofa ya fito. Direct ƙofar da za ta sada shi da main falo ɗin gidan ya nufa, still damuwa kwance akan fuskarsa. Hajiya Sakina ce zaune akan ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman Hajiya Sakina ce zaune akan ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman manyan royal chair ɗin da ke falon. Hannunta ɗauke da remote tana kallon abin da ke faruwa a duniya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin babban tashin hankali marar misaltuwa. Da hanzari ta miƙe ta nufi mai gidan nata, idanunta na shirin kawo ƙwalla, ta ce, "Abi, har yanzu babu wani labari akan Muzaffar?
Kasa ce mata komai yayi sabida damuwa. A lokaci guda kuma ya zube a kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya ce, "Har yanzu babu wani labari a kansa. Wallahi ina ji a jikina tamkar wani babban al'amari ya faru da yarona. Kullum bana iya bacci saboda tunanin halin da yake ciki. Jiya na je mun zauna da IG a kan lamarin nan, ya ce za su ƙara tsaurara bincike a kai. Wallahi wallahi tallahi ina jin tsoro idan wani abu ya faru da ɗana har abada zan yi da na sani. Tabbas ni ma kuna dab da rasa ni muddin ba a ga Muzaffar ba," ya faɗa yana dafe kansa a lokaci guda saboda wani irin sara masa da kan yayi. Ƙwalla ce ta taru a idanunta lokaci guda kuma suka zubo, sannan ta zube a gaban Abi ta ce, "Haba Abi, kai fa musulmi ne, ya kamata ka yi imani akan dukkan abin da Allah ya aiko maka. Muzaffar fa ba ɗanka ba ne kai kaɗai, ni ma kaina ɗana ne, ni ma kaina ɗana ne, amma me yasa kake so ka dinga nuna gazawarka a gabana ne? Shin baka tunani akan tawa damuwar ne? Ni ma fa uwa ce, ni na haife shi a cikin cikina, ya kwanta a cikin cikina kimanin watanni 9, sannan na haife shi na kuma raini abuna. Kana tunanin cewa za ka fi ni nuna damuwa ne a kansa?" Kasa ba ta amsa ya yi har Fadila ta shigo falon kanta tsaye ta zauna daga gefen Abi ba tare da ta ce da su ƙala ba. Wata uwa harara Hajiya ta sakar mata sannan ta ce, "Wai ke me yake damun tunaninki ne Fadila? Wannan wace irin shiga ce haka? Sai ka ce ɗiyar kafirai? Har zuwa wani lokaci za ki ɗauka a haka kafin ki yi wa kanki faɗa a rayuwarki?" "Kai Momi, don Allah. To me aibin shigan nan tawa? Uwarki ce aibin nata. Na ce uwarki ce aibin shigar taki Fadila." Momi ta katse ta ta hanyar faɗa hakan sannan ta ƙara da cewa, "Ba zan ce komai tunda Allah ma shaida ne akan irin tarbiyyar da na baki. Yanzu ke dan Allah ko kunya baki ji? Baki ji ba a ce ɗan uwanki namiji guda ɗaya tilo yau an neme shi an rasa tsawon watanni 4 kenan, amma ke kina nan kina yawo a gari da shiga 'yan iska? Anya kuwa Fadila rayuwa za ta yi miki kyau a haka kuwa?" Miƙewa Fadila ta yi tana tura baki ta bar falon tana faɗin, "Ai ni dama an daɗe da tsanata a gidan nan. Kowa ya fi fifita ya Muzaffar a kaina. Da a ce ni ce na ɓata ma na san wallahi babu wanda zai damu akan sai an san inda nake. Amma dubi yanda Abi da ke duk kuka damu kanku akan ɓatansa, sai ka ce shi kaɗai ne ɗa." Da ido kawai iyayen nata suka bi ta ba tare da sun iya furta komai ba. Wannan kenan abin da ya faru kenan a cikin garin Abuja. Gembu, Taraba State, Riga Ardo. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, yau matashin ya cika 4 cir a gidan Modibo. Cikin ikon Allah ya samu sauƙi sosai. A ɗan watannin da ya shafe tare da su ya sa har ya canza wa Modibo matsayi daga wanda ya taimaka wa rayuwarsa zuwa muhalli na uba. Tabbas Modibo mutum ne na musamman wanda ya kamata a bawa muhalli mafi daraja daga zuciyarsa. Sabida samun irin su a wannan lokacin abu ne mawuyaci. Babu wanda zai taimake ka a wannan lokacin da muke ciki don Allah ba tare da wata muguwa ba tare da wata manufa tasa a zuciyarsa ba. A ɗan zaman da ya yi da su ya ƙara ilimi akan zamantakewar rayuwar duniya, musamman ta ɓangaren mu'amala da jama'a. Rabe ce ta fito ɗauke da babbar fanteka za ta je ɗebo ruwa. A zaune ta samu Muhammad Ali ya zuba wa shanun da ke cikin garken idanu tamkar mai nazari akan wani abu. Har ta ƙaraso gurin bai san ta zo ba, hakan ne yasa ta ɗauki wani bai san ta zo ba, hakan ne yasa ta ɗauki wani ƙaramin sanda ta jefa masa. Miƙewa ya da sauri yana kallon ta sannan ya haɗe rai ya ce, "Me haka?" Tsaki ya ɗan ja sabida sanin ba gane abin da ya faɗa take ba. Common Hausa ma wani lokacin sai ya yi da gaske sannan take fahimta, balle kuma Turanci. Sannan ya ce, "Me haka?" Dariya ta yi har sai da beauty point ɗinta suka lotsa sannan ta ce, "Kawai na gwada ka ne don na gane ko kana da tsoro ko baka da shi." Turo baki yayi yana kallon ta sannan yayi murmushi ya ce, "Ni san ba matsoraci ba ne, I'm a hero," ya faɗa yana ɗaga mata hannayensa duka biyu sama.
Dariya ta sake yi a karo na biyu, sannan ta ƙurawa bayansa idanu ba tare da ta ce da shi ƙala ba. Ɗagowa yana kallon ta ya ce, "Me kike kallo na haka?" Ɗaga kafaɗunta ta yi, sannan ta ce, "Ba komai, ba komai, kawai gizo sauka. Kawai gizo-gizo na gani yana saukowa a saman rigarka ta baya." Ihu ya saka yana tsalle, lokaci guda kuma ya faɗo kanta suka faɗi ƙasa. Still yana zuba mata ihu. Ihun bai daina ba. Lokaci guda kuma ya ƙanƙame ta yana mai rintsa idanunsa. Ture sa ta yi da sauri, lokaci guda kuma ta miƙe tana karkaɗe jikinta, ta ɗauki fantekar ta nufi hanyar rafi tana mai ƙyalƙyala masa dariya. Tsaki ya yi lokaci ɗaya lokacin da ya kalli gwiwar hannunsa ya ga ya ji ciwo kaɗan, jini na fitowa kaɗan-kaɗan, abinka da aje botas. Bayan ta ya bi, fuskarsa a ɗaure tare da ƙudurtawa kansa cewa sai ya rama abin da ta yi masa. A haka har suka ɗebo ruwan suka ɗauko hanyar komawa gida. Tafiya kawai suke ba mai cewa kowa ƙala a tsakaninsu har suka iso hanyar da ta raba rigar su Rabe da kuma ta su Bamanga. Lokaci guda suka ga an kewaye su. Bamanga ne da shi da jama'arsa, kowanne hannunsa ɗauke da sandar gado. Kun san Fulani da sanda. Ɗaure fuska Rabe ta yi tana kallon Bamanga, cikin harshen Fulatanci ta ce, "Me haka za ku zo ku tare mana hanya kamar wasu 'yan daba?" Kallon tsab Bamanga ya yi mata sannan ya ce, "Yanzu ki har kina da bakin magana akan na tare ku? Yau kwana nawa kenan ina zuwa gidanku, kullum sai ki ce min in tafi baki da lafiya. Ashe wannan kaɗon shine ciwon da ke hana ki fitowa gurina ko?" Bamanga ya faɗa yana nuna matashin da ke gefen Rabe a tsaye yana kallon ikon Allah. A ƙarshe da abin ya ishe shi, Fanteka ya hankaɗe. A ƙarshe da abin ya ishe shi, fantekar ruwan ya sa hannu a kanta ya ɗauka, sannan ya kalle ta ya ce, "Idan kin gama da su, to ni sai mu haɗu a gida kenan." Bai jima da tafiya ba Rabe ta bi bayansa da gudu, lokaci guda su Bamanga suka bi ta da idanu. Bakinsu duk a sake suna mamakin sauyawar halayenta. Masu sauraro.